Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Hanifa Kabir Isa da ma sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Talata 28 ga watan Disamba shekarar 2021. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
Duk da sanarwar da ma'aikatar tsaron Rasha ta bayar cewa sojoji 10,000 da aka tura a iyakar Rasha da Ukraine za su koma sansanoninsu na dindindin, hakan bai kwantar da hankalin ƙasashen yamma ba. Masu sasantawa daga Iran da kuma manyan ƙasashen duniya biyar sun sake komawa tattaunawa a jiya Litinin kan maido da yarjejeniyar nukiliyar Tehran ta 2015 da ta lalace. A jiya Litinin ne gwamnatin India ta daƙile wani yunkuri na ƙungiyar agaji na Mission mai suna Mother Teresa na neman tallafi daga ƙasashen waje.
Kanin labaran kenan aka saurara. A daidai lokacin da ake dab da shiga sabuwar shekara, koya Najeriya za ta shiga sabuwar shekara a siyasance?
Manyan 'yan siyasa, musamman ma masu aniyar takara, suna nan suna wasa wuka. An fara kamfe ta bayan gida har ma a zahiri. A kowanne suna ta ɗaukar sojojin haya da sojojin baka.
Duk dai akan batun sabuwar shekara, ko waɗanne matsaloli ne 'yan Najeriya ke fatan kawo ƙarshensu a sabuwar shekarar?
A arewa muna da matsaloli na 'yan bindiga, muna da matsaloli na 'yan Boko Haram. A kudu akwai matsaloli na 'yan IPOB, akwai matsaloli na 'yan masu harkar mai.
Bayan rahoton da muke ɗauke da su, haka kuma kamar kowace ranar Talata muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sakkwato zai kawo mana, amma yanzu sai a gyara zama a fara sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. Duk da sanarwar da ma'aikatar tsaron Rasha ta yi cewa sojoji 10,000 da aka tura a iyakar Rasha da Ukraine za su koma sansanoninsu na dindindin, hakan bai kwantar da hankalin ƙasashen yamma ba, waɗanda ke ganin akwai haɗari tattare da ayyukan sojin Rasha da ke ta ƙaruwa. A makon jiya, shugaban Rasha Vladimir Putin ya nuna cewa ƙasarsa za ta amince ta zauna kan teburin shawara ta tattauna da Amurka da NATO yayin da ake tsakiyar zaman ɗarɗar sakamakon girke sojoji sama da 100,000 da Rasha ta yi a kusa da iyakarta da Ukraine. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a jiya Litinin cewa Moscow tana jiran amsar NATO game da sharuɗa daban-daban da ta gindaya kafin tattaunawar ta faru game da garantin tsaro da ƙasashen yamma ke nema. Masu sasantawa daga Iran da kuma manyan ƙasashen duniya biyar sun sake komawa tattaunawa a jiya Litinin kan maido da yarjejeniyar nukiliyar Tehran ta 2015 da ta lalace, inda Iran ta dage cewa Amurka da ƙawayenta su yi mata alkawarin barinta ta fitar da ɗanyen manta zuwa ƙasashen waje. Tattaunawar baya-bayan nan a Vienna, wadda ita ce ta takwas, an fara ta kwana 10 bayan an ɗage zaman domin wakilan Iran wajen tattaunawar su koma gida don neman shawara. Tattaunawa da ta gabata, wadda ita ce ta farko bayan fiye da tsawon wata 5 sakamakon zuwan sabuwar gwamnati mai tsauri a Iran, ta gamu da tirjiya saboda wata sabuwar buƙata daga Iran. Mashahuriyar yarjejeniyar Iran da manyan ƙasashen duniya irin su Birtaniya, Faransa, Germany, Amurka, Rasha da Sin ta tanadi sauƙaƙa takunkumi ma ƙasar a madadin taƙaita shirinta na nukiliya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Litinin ne gwamnatin India ta daƙile wani yunkuri na ƙungiyar agaji na Mission mai suna Mother Teresa na neman tallafi daga ƙasashen waje, wani mataki da ka iya kawo ƙarshen wata muhimmiyar ƙungiyar ba da taimako da kuma matsugunai wa marasa galihu a ƙasar. A cikin wata sanarwa da aka bayar a jiya Litinin, ma'aikatar cikin gida ta ce an ƙi amincewa da sabunta lasisin ƙungiyar ta MOC a ranar Kirsimeti saboda matsalar da ke tattare da tsarin amincewar. Ma'aikatar bata ba da ƙarin bayani a kai ba. Tun farko a jiya Litinin, Mamata Banerjee, babban ministan jihar Bengal, inda hedikwatar MOC ɗin take, Ta rubuta wani zargi a Twitter cewa gwamnatin ta rufe asusun banki na ƙungiyar a ranar bukukuwan Kirsimeti.
In an jima kaɗan Hanifa har sake dawowa da labaran kashi na biyu, amma kafin nan masana na sharhi kan abubuwan da Najeriya za ta tunkara a siyasance a sabuwar shekarar miladiya ta 2022 da ke shigowa daga ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta INEC kan gudanar da zaɓe akalla wata 3 kafin kammala wa'adin waɗanda ke kan kujera. Ga rahoton Nasiru Adamu El-Hikaya daga Abuja.
Da yake sharhi kan sabuwar shekarar, masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Abuja Dr. Abubakar Umar Kari ya ce tuni an shiga harkokin babban zaɓen 2023 tun kafin ma shekarar 2021 ta kammala bankwana. Dr. Kari ya ce cikin hikima 'yan siyasar na amfani da duk wata dama ta taro don bayyana muradunsu na takarar kujerar da suke fatan samun tikiti.
Manyan 'yan siyasa, musamman ma masu aniyar takara, suna nan suna ta wasa wuka. An fara kamfe ta bayan gida har ma a zahiri. A kowanne suna ta ɗaukar sojojin haya da sojojin baka a jihohi da ma tarayya, suna nan suna ta karaɗa jaridu da rediyo da kuma talabijin. To amma ita shekara mai kama tana da muhimmanci ne ƙwarai da gaske, saboda ba ma jajibere ba, kusan za a ce manya-manyan matakai wanda za su yi tasiri a shekarar zaɓe ta 2023 a shekara mai kama za a yi zaɓukan fidda gwani. Wannan kuma zakaran gwadon dafi ne yadda za a gudanar da wannan zaɓuɓɓuka, ko za a yi su na Allah da Annabi ko za a samu hayaniya, za su iya kasancewa manuniya ko waɗannan jam'iyyun za su kai labari ko kuma waɗanne 'yan takarkaru ne za su kai labari, waɗanne ne ba za su kai labari ba.
Wani ƙalubale a tabaron Kari shine irin dambarwar da za a samu a tsakanin manyan jam'iyyu na tsaye da 'yan takarar shugaban ƙasa tsakanin kudu da arewa. Dan siyasa Shamsu Gandi Sokoto ya ce kasancewar akasarin ƙuri'u na fitowa daga yankin arewa ne, yana da kyau masu zaɓe su mika zaɓin su ga Allah maimakon tsayin daka kan wani ɗan takara kamar yadda suka yi a baya.
Ai lokacin da shugaba Buhari ya tsaya takara da ya zama idanunmu sun ruhe, zukatanmu sun ruhe, muna son shi, muna gani babu mai iyawa in ba Buhari ba. Ai da mu da malaman duka makabcewa muka yi. Muka ɗauki aikin Allah subhanahu wa ta'ala muka ɗora wa Buhari. Muka ga cewa Buhari in ya kai shugaban ƙasa komi zai yi sauƙi, ba wanda ya iya sai Buhari, Buhari zai yi komi. Allah ta'ala da iko ne ba Buhari mulki kuma ya jarabe mu.
Shi kuma jigon APC mai mulki Faruk Adamu Aliyu ya yi fatan lamuran tsaro su inganta kafin lokacin zaɓen, musamman ma arewa maso yamma inda matsalar ta fi ta'azzara.
Za ka kan cewa da Isra'ila da Palestine da ake fada, akan zauna akan tebur a sasanta. Kuma waɗannan mutanen idan ma ba su fi ƙarfin jami'an tsaron ƙasar mu ba, za kan cewa akwai guraren da sun fi ƙarfin nasu. Saboda haka da a zo a yi irin ragwas ɗin nan, wanda za a iya sasanta da su a sasanta, amma wanda duk ne mai izgilanci, to hukuma da jama'a su nuna ƙarfin su a kansa. Wallahi bakin ciki ne kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi, yadda yawancin 'yan arewa suke cikin irin wannan bakin ciki. Abin kunya ga mu 'yan arewa, maimakon talaucin da ya mana katutu, mai ƙoƙarin yadda za mu gyara mu haɓaka tattalin arzikin mu, irin wannan ta'addanci ya shigo. Don Allah da Annabi, 'yan uwanmu da suke wannan abin su daina.
Za a iya cewa an samu 'yan sararawa ta sauya sheka daga adawa zuwa jam'iyya mai mulki, da hakan ke nuna akasarin 'yan siyasa na sake lissafi don kada samu sake reshe kama ganye ko lissafin mai cewa shida ne wani ya ce tara ne bisa gefen da mutum ke duba lambar. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El-Hikaya, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC. Ga Hanifa ɗauke da kashi na biyun labaran duniya.
Yayin da COVID-19 ke daɗa yaɗuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya yi magana kan giɓin da aka samu wajen gwaje-gwajen mutane a Amurka a yayin wata ganawa jiya Litinin da gwamnonin jihohi. Yayin da ya amince cewa ƙoƙarin ƙaro wuraren gwaji ya ci tura, ya ce zai yi amfani da dokar samar da abubuwan kare ƙasa wajen samar da kayan gwaje-gwaje. Ya kara da cewa kamfanin Google za ta taimaka a wajen sauwaƙawa wajen samun sakamakon gwajin wa Amurkawa, ganin yadda yake da wahala wasu mutane su samu yin gwaji. A ƙarshen wannan makon ya nuna cewa muna da saurin aiki a gabanmu, a cewar Biden. Ya ƙara da cewa bai isa ba, idan da mun sani da mun ƙara ƙaimi da kuma saurin da za mu iya.
Matafiya na ci gaba da samun matsala wajen yawaitar soke zirga-zirgar jirage saboda nau'in Omicron da ya sanya ma'aikata rashin zuwa aiki saboda rashin lafiya. Bisa ga wata kafar yin bayanai kan zirga-zirgar jirage wadda take bin diddigin jirage da soke tafiyarsu, ta tabbatar cewa akwai jirage 2,395 da aka soke tafiyarsu a faɗin duniya a jiya Litinin kaɗai. Daga cikin wannan adadi akwai jirage masu shiga da fita na Amurka guda 869.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yayin da ake ban kwana da shekarar 2021, wasu 'yan Najeriya sun shaida Murya Amurka irin ƙalubalen da ƙasar ta gamu da su a cikin shekara mai karewa, sannan suka bayyana fatansu ga ganin ƙasar ta cimma wasu ƙudurori a sabuwar shekarar da za a shiga. Ga Murtala Faruk Sanyin na ɗauke da wannan rahoton.
Maganar harkar tsaro gaskiya ya ɗau hankalin mutane sosai, saboda yadda abubuwa suka faruwa ko kuma suke faruwa. Abubuwa ne wanda za ka same su kashi-kashi. A arewa muna da matsaloli na 'yan bindiga, muna da matsaloli na 'yan Boko Haram. A kudu akwai matsaloli na 'yan IPOB, akwai matsaloli na 'yan masu harkar mai.
Da alama sha'anin taɓarɓarewar tsaro shine babban abin da ya fi jan hankalin 'yan Najeriya a shekara mai ban kwana ta 2021.
Ba za mu manta wato fyaɗe, kisan gilla, sace mutane, tsadar rayuwa, ƙona gonaki da kashe 'yan arewa da aka yi a kudu ba a cikin shekara ta 2021.
Wannan lamari, in ji masu fashin baki, ya yi ƙoƙarin sauya tunanin 'yan ƙasar da dama.
Gazawa da yawanci 'yan Najeriya suke ganin cewa wannan gwamnati ta yi ba a ta fannin tsaro, ta yadda har masu adawa da ita da ma masu goyon bayanta da dama suka dawo daga rakiyarta ko kuma suka yi ta korafi da nuna gazawarta saboda lalacewa da abubuwa suka yi.
To sai dai hakan bai hana 'yan Najeriya bayyana fatansu ba a sabuwar shekara ta 2022 mai kamawa, musamman kasancewar ta jajiberin gudanar da babban zaɓen ƙasar na shekara ta 2023.
Shine cewa za a yi zaɓukan fidda wani a dukkan jam'iyyun nan a wanye lami lafiya. Wannan shine babban al'amari wanda zai faru a shekara mai kamawa.
Wasu kuma sun mai da hankali ne kan sha'anin tsaro da kuma tattalin arziki.
Matsalar tsaron a ce yau ta kau, a ce Allah ya taimake mu, Allah ya shiga cikin al'amuran wannan harkar ta tsaro an shawo kanta. Sannan na biyu, hawa farashin da ake ciki a Najeriya, shi ma a ce yau Ubangiji Allah shiga cikin al'amuran, Allah sai ta al'amuran, talaka ya samu sauƙi a cikin wannan da muke ciki.
Su sassauta wa bayin Allah, saboda muna jin labarin cewa wai wai amma shekarar da za mu shiga za a ƙara kuɗin mai. A gaskiya wannan zai jefa mutane cikin mawuyacin hali. Idan da hali su dubi yanayin da rayuwa take ciki a yanzu haka da muke magana, akwai mutane da yawa da ba sa iya samun abin da za su ci. To balle an ƙara kuɗin man nan, ya ilahi, ina talaka zai saka kanshi?
Haka su ma hukumomi sun bayyana ƙudurinsu na kawo sauyi a sabuwar shekarar.
Ko a kasafin kuɗin nan da aka kaddamar a jiya na tiriliyan kusan 17, kusan kaso mai yawa cikin wannan kuɗin akan sha'anin tsaro ya tafi. Shugaban ƙasa yana nasa ya daɗa jajircewa. Al'umma da mu 'yan majalisa mu ma mu aikin mu, mu daɗa jajircewa. Da aka taso ana ta addu'a, ana alƙunutu, ba a ga canji ba. Ga Turji ya fara neman sulhu. Muna tabbatarwa da al'umma wannan al'amari da ikon Allah da girman Allah, kafin Muhammadu Buhari ya gama mulki sai ya zama tarihi a tarihin Najeriya da ikon Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Tamkar shekarun da suka gabace ta, shekara ta 2021 ta zo ta wuce, haka kuma ta bar nata tarihi da darussa da ma ababen koyi a zukatan jama'a. Murtala Faruk Sanyin na Abuja, Najeriya.
A gai da Murtala Faruk Sanyin na. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19314960 sai kuma kilo 1530 a matsakaicin zango.
Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so za ku zuwa shafin mu na yanar gizo voahausa.com don sake jin wannan shirin ko kuma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata. A nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 12:15 na dare. Yanzu kuma sai
Tsaka mai wuya.
Kowa ya ɗauki kuttun magana sai kewa kowane gari, kowane unguwa take garin nan, ya je ya ji ra'ayin mutane akan abin, akan shugabanci su in karɓaɓɓe ne. Su da kansu san ba karɓaɓɓu ne ba. Su da kansu in ka tambaye su tsakaninsu da Allah, wanda za su mutu su koma ga kabari, sun san mutanen garin nan ba sa son su. Su abin da suke so kamar kayan gado ne, wannan ya gada, saboda haka in ba wannan ba zai yi ba.
Jama'a, barkanku da huta, barkanmu da sake saduwa a kashi na ƙarshe na muhawarar da muka yi kwanaki muna ji ana tafkawa tsakanin Alhaji Ahmadu Haruna Zago da ya yi kirarin shugabancin jam'iyyar APC amma ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau a Kano, da kuma Honorable Zakari Ibrahim Salina wanda ya mata jam'iyyar, wato sakatare na jam'iyyar ɗin na Kano amma a ɓangaren Ganduje da kuma Abdullahi Abbas. To a wannan kashi na ƙarshe za mu ji shin wannan rikicin na jam'iyyar APC na Kano zai iya shafuwar makwabtanta irin su Jigawa, Katsina da sauransu da ma jihohin arewacin Najeriya? Kuma shin wannan rikicin na APC na Kano zai iya buɗe PDP ƙofar ta zo ta ƙwace ragamar mulki ba a kanan kaɗai ba, har a wasu jihohi na kusa gare ta? Wannan na cikin abubuwan da za mu kammala da su, kuma ba ta da bata lokaci ba, ga shi Mahmud Ibrahim Kwari wakilinmu ta da bakin nasa.
Maganar da ake mako kamar wannan, wasu masu kula da lamura suna ganin akwai fargaba da tsoro cewa wannan kace na ce taku a Kano fa za ta iya fantsama wasu wurare a abin nan, kuma zai zama a wasu wurare na jihohin Najeriya, kuma zai iya fantsama zama na kasu watakila ga ita jam'iyyar.
Wato su abin da sa ba su damu ba, na farko ba dama su jam'iyyar ba.
Misali, kuna da wannan damuwar misali?
Muna da wannan damuwa saboda mu na farko jam'iyyar nan mu ne muka kafa ta. Jam'iyyu uku: CPC, ANPP, ACN da ɓangaren su na PDP. Saboda haka sai suka yi grouping a junansu, duk wanda suke wannan rigima da mu in ka kalla da NPDP ne. Dukkan su NPDP ne.
Dukkan su?
Dukkan su.
A mu ba
Dukkan wannan group din ba za ka kawo mutum biyu wanda ba NPDP ba cikin su. Saboda haka sai suke ganin kamar mu da muka ake yi da mu.
Yanzu dama Yanzu dama wato mutane irin su deputy governor dama duk NPDP ne.
Ai na ce maka ba za su mutum biyu ko uku ba. Ga mun wani banda wannan.
A'a. Ya za ka ce haka?
To ga mun wani, ga mun wani ba ne deputy governor ba, ga mun wani. Ga mun wani deputy governor.
Dama an zo gabar da nake cewa zan maka tambaya. Wasu na ganin cewa wannan cece ku ce fa kamar kuna buɗa wa jam'iyyar hamayya ta PDP ne ta ci karanta babu babbaka.
Wato ina son tabbatar maka da cewa idan akwai wanda bai jin daɗin wannan hauragiya da suke yi, wato mu jam'iyya mun fi kowa rashin jin daɗi. Kuma ina Kuma ina son tabbatar maka da cewa Kamar yadda nake ma magana ɗazu, mun karanci kowa a cikin waɗannan mutum bakwai ko takwas, kowa mun gane matsalarsa kuma mun gane inda ya yi kuskure.
To ai ba ku ne yan jam'iyyar ba. yan taka haye ne.
Kuma ina son tabbatar maka za mu kira su mu gaya musu kurakuransu, kuma da fatan ba za su yi taurin kai ba, za su gyara waɗannan kurakurai, kuma za a zo a tafi kamar ma ba su taɓa yin tawaye ba.
su ma Kuna kula.
To yanzu in buga to kaga wannan shine alamar sai da mutane, shine musamman darajar mutane ba.
Ai, mu ba
Yanzu ka dubi mutumin da ya gwamnati sau biyu a Kano, yayi sanata, yayi minista, kace za ka kira wani shi, ina zuwa, Ina zuwa, za ka je.
Ba zai kuskure ba. Ai jam'iyya uwar
ka saurara ka je. Ai kai ba ɗan jam'iyya ba ne kai. Ai guna kai ba shugaban jam'iyya ba ne ba.
Ya za ka ce haka?
Yawwa, ba za ka ta uku ba.
Ai, a wajen hukuma A wajen hukuma ai ne shugaban jam'iyya.
kamar Lokaci
Kuma na so in tabbatar maka da cewa shi mai girma Sardauna ya taɓa riƙe wannan gwamna har sau biyu.
yanzu dukkan mu a cikin Ba su
Ya riƙe kuma ya jagoranci shugabanci, don haka ya san darajar jam'iyya, ya riga ya san darajar gwamnati. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa ba wai shi kaɗai ba, dukkanin sauran guda bakwai ɗin na tabbatar maka suna darajar jam'iyya, kuma idan mun kira wasu za su yadda, kuma za mu gaya musu kurakuransu, kuma nan ba da daɗewa ba.
Za ku ladabtarwa kenan?
Ita Ba maganar ladabtarwa ba. Ai ita jam'iyya ko da a ce ko sun wuntsule, za mu ƙara jawo su, sun wuntsule za su mu ƙara kawo su. Kuma ina tabbatar maka da cewa nan da sati ɗaya, sati biyu, wato dama ka'ida shine lokacin da aka yi zaɓe na Ward Congress, ba za a tabbatar da zaɓe na Ward Congress ba sai ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta zauna ta tabbatar da shi, ta yi haka.
An yi na local government, ta zauna ta tabbatar da shi. Shi ma wannan na state za ta zauna ta ƙara tabbatarwa da shi based on report ɗin da aka kawo.
Kenan naku ma dai tana ƙasa tana dabo kenan.
Ai ina son gaya maka, daga yanda shugaban appeal committee ya zo yi magana, wanda ya zo daga Abuja, kai ka san cewa inda ma wato ko harkar gaskiya take. Ya riga ya ƙara tabbatarwa da cewa an turo shi ne ya tabbatar da karɓi grievances na mutanen da
Alhaji Ahmad Arzago, lokacin da aka yi zaɓen na an sami kace na ce a sauran ƙididdiga ta nuna a jihohi wajen 19 zuwa 20 na Najeriya a sakamakon zaɓen nan, amma dai na Kano nan ya fi zafafa.
Shi ka sani.
Me yasa ya kake ganin cewa me ya sabbaba irin waɗannan abubuwan har suke fantsama, misali aka dinga samun tirjiya a wasu jihohi, misali baya ga Kano ɗin nan?
To ina da labarin gurare da inda aka ce an yi irin wannan kaman namun nan, amma mu namu ai waɗanda suke kan kujeran ne wanda bai kamata su koma ba suke so sai sun dawo.
Da gwamnatin jihar Kano a gwamnatance ta jam'iyyar APC, tunda sama da ƙasa duk APC nan ce dai. Wataƙila da ta yi yadda ya kamata a yadda ya dace da sauransu, irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen 'yan jam'iyya musamman a cikin jam'iyya misali zai yi ƙasa. Me za ka ce?
Eh, babu shakka ita gwamnati tana taimakawa wajen haɓaka jam'iyya, tana taimakawa wajen haɗa kan 'yan jam'iyya. Amma dai abin da na sani shine ayyuka da ake yi a jihar Kano ana ayyuka ingantattu kuma na ayyukan da ya kamata a yi. Amma haɗa kan jam'iyya gaba ɗaya aiki ne na shugabannin jam'iyya. Kuma
To amma kuma ai ana cewa shi gwamna shine jagoran jam'iyya.
Jagora, abin da ke nufi jagora, shi jagora ne na jam'iyya, amma kar ka manta ba shi ne zai zama jagora ba kuma zama shugaba ba. Dole a shugaba, zaɓen shugaba kuma daga ƙasa ake turo a ce a zaɓi wani shugaba. In an ka zaɓe ka shugaba, wannan shi duk abin da za a yi dole a nemi consent ɗinsa, dole a nemi gudunmuwarsa, dole a nemi a shawararsa. Amma idan aka baka aiki ɗaya kaje kai 100, jagora ne yayi. Wannan shine abin da ya faru. Duk ta'adin da aka a cikin jam'iyyar nan, ai mutane suna ganin jagoran ne yayi. Dalili shine saboda an ba mutane ba san ma haƙƙin jam'iyyar ba, ba su ma san ta ba, ba su ma iya siyasar ba. Abin da zaka sani kawai, nawa zaka biya a baka takara, nawa zaka biya a baka form, nawa zaka biya a yi maka kaza, shi suka sani kullum. Domin da sun san tsarin jam'iyyar, wallahi ba za a rigima jam'iyyar APC ba. Domin 99, domin 99.
Da
Honorable Sarina, akwai magana. Ya zo magana cewa biyace-biyacen nan.
Ya zo, okay, ya zo da kazafi ko?
A misali magana zancen biyace-biyacen nan na a ba da fom ko aiwaye. Dama kuma akwai irin wannan zargi na cewa ana koda gwamnatin taku da APC ana irin wannan biyace-biyace na wasu abubuwa wanda suke da nasaba da saba ka'ida. Me za ka ce?
Wato ko ina son tabbatar maka wannan ba ma zargi ba ne, kazafi ne yake, domin mutanen da ba to jita-jita ne kake amfani da shi na makiya, domin ina son tabbatar maka waɗanda suke kan mulki yanzu, in ka ce nawa suka biya suka zama sanata, nawa suka biya suka yan majalisar tarayya, yan majalisar jiha, ta iya yiwa wani ba shi da kuɗin ma da zai biya waɗannan mutane ɗin.
Ba ni ne na faɗa ba, haka nake ji na faɗa.
Inda kuma biya ake yi, to lallai lallai kam wato da da yawa ba su zama 'yan majalisar tarayya ba, da yawa ba su zama 'yan majalisar jiha ba, da yawa ba su zama sanatoci ba. Ina fata ka gane.
Akwai zargi kamar yadda na maka magana cewa a cikin gwamnati.
Idan ka ce zargi, da abin da ta kamata a yi shine cewa sai a ce wane ya ba da kuɗi an je an ba shi fom, wane ya ba da kuɗi an je an ba shi fom. Amma ni na san mutanen da ko ba
To me za ka ce a game da zargi na gwamnati cewa ana irin waɗannan baya-baya?
kaman yaya?
Kamar yadda shi Alhaji Ahmad yake faɗa cewa ana ba ku kuɗi a jam'iyya, misali kuna yin abin da wato ake so, sannan kuma dama ana ta irin waɗannan zarge-zargen cewa a gwamnati akwai rashawa da cin hanci.
Shi ne na ce ai ba maganar zargi ba ne wannan. Wato ko in kuma ka zo ka yi wannan magana, wato kana magana sai in totality ka ce ko tsarinmu na Najeriya akwai kurakurai, ya kamata ko a yi ƙoƙari a gyara su.
Da haka ba Kano ba ne kawai.
Amma dai ina so in tabbatar maka da cewa a'a, ba magana ba Kano ba ne.
Kenan ba Kano ba ne kawai aka ce.
Ina so in tabbatar maka da cewa ni dai abin da na sani cewa wato a jam'iyyar APC A gwamnati.
A gwamnati.
Ni ba zan iya magana akan gwamnati ba domin ni ba jami'in gwamnati ba.
To ai amma jam'iyyar da kake shugabanci a ƙarƙashin shugabanci ka ta samar da wannan gwamnati.
Shi ne nake so in gaya maka.
Kuma shi shugaban gwamnati da ma duk wani ɗan jam'iyya da ma jami'in gwamnati.
Ya kamata in kai tambaya, in kai tambaya ka bari a baka amsa. Wato yanda ko ita jam'iyya, ni na riga na sani tsakanina da Allah babu wani mutum wanda ya ba da sisin kwabo dan a tsayar da shi takara. Ni kuma a maganan gwamnati ina so in tabbatar maka da cewa ko idan tun daga maganan Muhammadu Abubakar zuwa yau ɗin nan, ina so in tabbatar maka aiki dai wanda za ka zo ka gani, ni dai ban ga wanda ya aiki irin na Khadimul Islam ba a maganan aiki.
To madalla, to jama'a, na Allah ya kama ƙarshen wannan muhawarar da muka yi kwanaki muna ji dangane da rikicin cikin gida da ake yi a jam'iyyar APC da ke mulkin jihar Kano, wanda suke gani in ba sauri aka kashe wannan wutar ba za ta iya bazuwa zuwa wasu jihohi wataƙila cikin makwabtaka da kanan, irin su Jigawa, Katsina da wasu jihohi ma a arewacin Najeriya, kuma wataƙila har abin ya tasiri ma a zaɓuɓɓuka na shekarar 2023 masu zuwa. Yanzu kuma muna so mu yi babbar godiya ga su bakin namu, Alhaji Ahmadu Haruna Zago da kuma Honorable Zakari Ibrahim Salina, da suka ɗauki lokacin yin mana bayanan ɓangarorin da suke wakilta. Godiya ta musamman ga shi wakilin namu Mahmud Ibrahim Kwari da ya haɗa hancin wannan muhawara a can Kano ya cillo mana ita a nan. A madadin su duka, ni ne Ali Mustapha Sokoto a Washington. Mun bar ku lafiya.
To madalla, a gaishe da malamai. Yanzu kuma sai wannan saƙon.
Ka shaƙe cikin kada zalunci mai za ka faɗa a cikin
Mai saurare, kamar yadda ka sani, shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka na bibiyar haƙoƙi da 'yancin al'umma.
Na yi ritaya 2015, sai da na shekara 1 da wata 2 babu albashi, babu ko sisi.
Daga lokacin da aka yada maganan nan, bai kai kwana 3 ba, an kwangilan da kansa ya taho daga Abuja. To ya zauna a Yola.
Baya ga haka, shirin 'yan ƙasa da hukuma da ke zuwa a ranar Talatar kowanne mako na bin diddigin haƙoƙi tsakanin gwamnati da hukumominta.
Magana da kuɗin mu ana biyan wasu ga mu mun yanke shi daga yau.
Shirin kan ma taɓo batun 'yanci da haƙƙin 'yan gudun hijira.
Shugaban Buhari ya taimake ni ya sako mani da yaro da.
Zo an tafi da yaro na yau shekara 8 yana raye ban sani ba.
A ci gaba da sauraron shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka da ƙarfe 8 na safiyar kowace Talata.
Ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa Samura.
To masu sauraro, sai a kasance da mu nan da sa'a 1:30 domin sauraron wannan shiri na ɗan ƙasa da hukuma. Da wannan ko muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a taƙaice.
An ji cewa duk da sanarwar da ma'aikatar tsaron Rasha ta bayar cewa sojoji 10,000 da aka tura a iyakar Rashar da Ukraine za su koma sansanoninsu na dindindin, hakan bai kwantar da hankalin ƙasashen yamma ba, waɗanda ke ganin akwai haɗari tattare da ayyukan sojin Rasha da take ta ƙaruwa. A jiya Litinin ne gwamnatin India ta daƙile wani yunƙuri na ƙungiyar agaji na mishan mai suna Mother Teresa na neman tallafi daga ƙasashen waje, wani mataki da ka iya kawo ƙarshen wata muhimmiyar ƙungiyar ba da taimako da kuma matsugunai ga marasa galihu a ƙasar.
To masu sauraro, a nan mika ƙarshen shirin namu na yanzu. Sai kuma an jima kaɗan za mu dawo muku da wani sabon shirin da zai zo muku da ƙarfe 8 na wannan safiya, wanda zai zo muku da shirin ɗan ƙasa da hukuma. Sashen Hausa na Muryar Amurka na mika ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa da makwabta da abokan arziki ga marigayi Abubakar Cika Kaftin na ƙofar Marke a Sokoto, wanda Allah ya cikawa a ranar Juma'ar da ta gabata. Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa ya kuma ba da haƙurin jure wannan babban rashi, mu kuma idan tamu ta zo Allah ka samu cika da imani. Domin sake jin wannan shirin ko kuma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafinmu na yanar gizo ta adireshin voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu a madadin Hanifa Kabir Isa da ta ni gabatar da wannan shirin da kuma Jumbe Hamza wanda ya ba da umarni da ma injiniyanmu na yau Mr. Carol. Nisar Fil Hashim Gumel da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC ke cewa sai da hantsi in Allah kai za mu zo muku da wani sabon shiri. Salamu alaikum.